Lallai yana da kyau mutane a mu ci gaba da addu'a kamar yadda muka saba roƙon 'yan uwa dangane da mutanenmu na Sokoto da Zamfara da wani ɓangare na Kebbi da wani ɓangare na Kaduna da wani ɓangare na Niger da duka guraren da ake yin, menene zan ce, guraren da ake ta'addanci, guraren da ake kashe mutane babu dare ba. Na farko, masu addu'a su yi addu'a, waɗanda kuma za su iya wa'azi akan abin da yake ba daidai ba su ja hankalin shugabanni su. Sannan su kuma al'umma waɗanda su ne masu dangwala ƙuri'a, wallahi su sani yanzu an zo daidai shekarun da an zo daidai gabar da yanzu Allah subhanahu wata'ala duk wani uzuri Allah ya game wa kowa uzuri. An game wa duk wani ɗan arewacin Najeriya uzuri kaf ya ƙare. Akan a wayi gari a ce a misali yau an buga gangar siyasa, ran zaɓe ya zo, a ce mutum ya ƙara ɗaukan hannunsa ya dangwala wa waɗannan mutanen ƙuri'a, duk wani uzuri ya ƙare. Ba wani uzuri, ba wata shibha akan cewa wai waɗannan mutanen nan gaba za su iya gyarawa. In dai waɗannan babu, domin waɗannan mutanen su ne tun 99, tun zamanin Obasanjo, ko ba su ba ne ba? Su ne tun zamanin Obasanjo, tun daga 99 ake ta tafiya da su. Duk su ne har yanzu, ba a canza wasu ba. Idan ka je Zamfara su ne, in ka je Kano su ne, in ka je Katsina su ne. Haka ne? Wallahi duk jihar da ka je su ɗin nan ne. Kuma su ɗin ne fa waɗanda suka yi zanga-zanga suka ce sojoji azzalumai ne, saboda haka mulkin soja zalunta 'yan Najeriya ake yi, ɗan Najeriya bai da 'yanci a mulkin soja, mulkin da ya kamata 'yan Najeriya su koma shi ne mulkin demokuraɗiyya. Ko ba su suka faɗa ba? Suka ce abin da ya kamata shine yanzu a ba su, su ne adalai, su ne za su ba 'yan Najeriya 'yanci, za su ba 'yan Najeriya tsaro, za su ba 'yan Najeriya walwala, tattalin arziki zai bunƙasa. Suka ce a ba su. Waɗannan da su ne su Tinubun nan da su Ganduje Gandu da su Kwankwaso Kwankwason nan, duka su ne, da su Yarima na Zamfara, wallahi duk su ne. Su Abdulaziz Yari Yari ɗin nan duka lokacin ko dai kace suna ƙananu ba su girma haka ba, amma duk da su haka. Su Shehu Sani na Kaduna, duk ba su ne yan zanga-zanga, wasu cikin su duk an kama an ɗaure. Ashe da aka danka musu mulkin sai aka gano cewa inda da akwai waɗanda suka bi sojojin magalla za mutane gwara sojojin da su. Na rantse da Allah sojojin sun fi su so miliyan 100. Ba su fi su ba? Yanzu yan arewacin Najeriya da suke buƙata, abin da suke buƙata abu ɗaya ne fa kawai. Tsaro kawai ake buƙata a arewa. In sun ba mu tsaro, sun daɗe ba su sace kuɗin Najeriya da kanmu. In sun ba mu tsaro, za mu yi noma da kanmu. Haka ne? Wanda ya yi noma aka ba shi tsaro, yake da sana'a ta hannu, zai sai janareto, in ma ba su ba da wuta ba zai ci gaba da sana'a. To amma in ba tsaro fa, ba abin da za ka iya yi. Saboda haka tun da aka danka musu mulkin sai suka tattara suka kwashe. Ashe dama wai so suke su je wajen. An gane? Suna dira duk abin da ke lalitar gwamnatin sai suka kwashe. Suka kwashe, suka yi mata kankat. Duk abin da ka gani a lalitar Najeriya, abin da yake shiga ne kawai. Amma tsohon an kwashe na da. Suka kwashe. Bayan sun kwashe, tsaron da ake da shi na zamanin sojojin suka zo suka yi fata-fata da tsaron. Na rantse da Allah, ko a nan gurin akwai Qur'ani guda uku, ko su na ɗauka na dafa su duka, kai na dafa Qur'ani 12. Na ce ma, na rantse maka da tsarkin mulkin Allah, a cikin ƴan Boko Haram akwai yaran su, ko kuma in ce ƴan Boko Haram yaran waɗansu daga cikin su ne. Azzaluman cikin su, marasa mutuncin cikin su, ƴan Boko Haram ɗin nan suna tare da su. Ƴan banditry waɗanda suke shigowa su kashe mutane kurum, ba wai sun shigo ba ne su yi sata. Ka san akwai ƴan kidnapping daban, akwai bandit daban, duk da duka suna yi duka wannan din, amma akwai waɗanda aikin su fa kurin su shigo ƙauye su kashe mutane su tafiyar su. Su waɗannan aikin su daban, ku gane, su aikin su daban. Su waɗannan akwai waɗanda kuma su waɗannan suke wa aiki. Sannan kuma waɗannan ɗin su ma sun samu dama wata suna kidnapping, in sun ɗau mutum kuma sai a biya su. To kuma amma akwai ƴan kidnapping kuma daban, waɗanda in sun shigo ko sun kashe ƙauye gaba ɗaya, in ba su ɗauko mutum ɗaya ba suna ganin sun yi asara. To wa'annan ƴan siyasan a cikin su, ƴan iskan cikin su kuma su suka fi yawa. Wa'annan ƴan bindigar yaran su, ƴan kidnapping ɗin yaran su. Ashe so suke sojoji in sun ba su mulki su zo su creating wasu a cikin su, su creating ƴan kidnapping, su creating ƴan Boko Haram, su creating bandit, su sa ƴaƴan mutane cikin talauci, su sa ƴaƴan mutane cikin bala'i a arewacin Najeriya. Ashe abin da suke so kenan. To me suke so su yi in ba haka ba? In ba shi suke so su yi ba, ya aka yi haka take faruwa? Ya aka yi in za a yi bincike kwakwara ake gane cewa akwai hannun wani, akwai hannun wani a ciki? Ya aka yi a cikin su idan wani ya tashi magana wanda ba dan cikin su ba ne, ko gwamna ne ko waye, in ya tashi magana a irin maganganun sa zaka gane cewa akwai hannun waɗansu daga cikin su?
Yanzu irin su Dikko Raɗɗa da ya tashi magana, na sha faɗa cewa da ya tashi magana ce duk kalar mutumin da baka tsammani akwai hannunsa a ciki, dukka kowane iri ne. Kuma 'yan siyasan nan su ne so da yawa jami'an tsaro suna kuka da su, lauyoyi na kuka da su, alƙalai na kuka da su, masu son gaskiyar kenan suna kuka da su akan cewa sai an kama mai laifi, an kai shi an kulle, ana ƙoƙarin yanke masa hukunci. Wani matsiyaci cikin su wa'annan 'yan siyasa zai kira waya kurin ya ce a sakan musu, a sake shi kawai. In ba suka tashi suna so a sakan musu mutum fa, abinda suke kurin kira waya suke su ce a sakar, in an sake shi wai daga baya ba su labarin laifin ne. Wallahi haka suke cewa. Daga sun kira waya sun ce a sake shi, an ce ranka daɗe yayi kaza, zai ce ba na son labari. Wallahi haka suke faɗa. A sakar tukunne ƙara gaba ka kira ni daga baya ka gaya mu. To da Allah bayan ka sake shi ka kira shi kai mai, to kai mai raina ma wayo zai yi. Haka suke yi ba. Wallahi jami'an tsaron da suke suna ƙoƙarin ganin cewa abun nan ya dakata, wallahi suna wannan complaint. Suka ce so da yawa sun kama mai laifi, sai suna ƙoƙarin a kai shi inda za yanke masa hukunci, sai a kira waya a ce kawai su sake shi ya kama gaban su. Cikin waɗannan 'yan siyasa ake samun masu yi mana, wanda kuma baya wannan to yana cikin kuma ɓarayi masu sace kuɗin ƙasar, wanda fa bayi da yara a yanki da nafin da Boko Haram da to kuma yana cikin ɓarayi. Dole ne in ka tattara su su gaba ɗaya, in ka tattara su gabaki ɗaya duk 100 cikin su, in kai musu mutum 100 100, ba ka iya cire mutum biyar waɗanda kiliya ne, ba ka iya cire mutum biyar. Shi yasa na faɗa muku a nan gurin lokacin da Buhari ya mutu sun zaga wasu a gaba, wai kaga kamar suna kuka. Na ce muku a cikin su akwai waɗanda suke ɗaukan ɗan jinjiri a farke cikinsa, a yi haka a ɗaga shi sama, jini ya ɗige a kansu. Ɗan jinjirin da bai taɓa yin laifi ba, wanda an haifa yau ko jiya ko shekaran jiya, wanda yake kan ɗan jinjiri saboda ya samu mulki, shine wani abokinsa ya mutu, ya kake tunanin cewa wallahi a cikinsu akwai waɗanda da suka je ɗaki ranar sun yi liyafa da mutuwar Buhari, a cikin waɗanda suke da kira wannan kujerun a yau, musamman waɗansu daga cikin manyan APC. Ni nake gaya maka wannan. Wallahi a cikinsu akwai waɗanda wallahi sun yi murna, sun ji daɗi. Me yasa suka ji daɗi? Saboda akwai abin da ya fara faruwa. Buhari na ɗaya daga cikin matsalar su a zaɓen da zai zo nan gaba, domin suna ganin cewa kamar in an je ƙarshe ƙarshe lokacin zaɓe ya zo, kamar zai shiga cikin mutanen da ko da zai yi shiru ba zai goyi bayan su ba. Shi ma za ka ga kafin ya mutu sai a samu wani gungu na cikin 'yan siyasa, sai su je su kai mai ziyara yau, gobe sai wasu su je. Ƙoƙari ake kada a samu matsala, Buhari ya nuna bai goyon bayan wannan gwamnatin da take tafiya. Wallahi duk kafa kafan da ake yi kenan. To kaga ashe da ya mutu kenan, waɗanda dama suna ganin sa a matsayin matsala, wallahi murna suke. Sai zaka je ganin ko kai yanzu zaka tashi kai magana akan abin da zai shafi zaɓen su da zai zo, wallahi kama ka za su. Idan sun gaba za ka kawo kuma za su haɗa duk tugun da za su haɗa, wallahi za a harbe ka, za ka mutu. Shi yasa ku talakawa muke gaya muku, wallahi ku zama cikin shirin kada duk wanda kuke ganin azzalimi. Mu muna gaya muku, domin kun ga dai mu mun riga mun shiga iya wuya. Yanzu mu ba za mu da baya ba, wallahi mun shiga kawai, ba wani dawowa baya da zani. Ya rage nasu, in sun ga dama su kama musu rufe, domin suna kama yin suna rufe. Yanzu duk wanda yake magana a social media, in dai zai soki kujerunsu, suna ta kama mutane. Tunda yanzu ga yaro na haka kurin sun je Kano sun kama shi, bai musu komai ba, saboda zalunci kurin kurin. Ka duba ka gani, duk wanda ga 'yan Zamfara nan a zaune a nan gurin, ga su Alhaji na duka a zaune a nan 'yan Zamfara ne. Yanzu za su baka labarin abin da ke faruwa a Zamfaran nan, wallahi zaka saka kuka. Iya Zamfara kawai, banda Katsina da sauransu. Amma aka tashi mota biyar ta DSS wasu suka tafi Kano suka kama mutum saboda kurin wai ya faɗi maganar da Tinubu bai ji daɗi ba. Wai Tinubu bai ji daɗin maganar ba, wai ya yi fatan mutuwa in gaske ne, ko kuma ya ce Tinubu, America ta ce Tinubu dilan ƙwaya ne, shi ma ya maimaita ya yi bayani. Wallahi saboda wannan ne. America ta ce Tinubu dilan ƙwaya ne, an sako da hoto in ji America. Shi yaron ya saka a page ɗinsa ya bayani, ya ce gashi gashi, ya yi bayani da Hausa, tunda America Turawa ne. Saboda ya zo ya ƙara bayani da Hausa, shikenan kurin an turo an kama shi. Sai aka zo aka buga wani bayanin ƙarya, aka ce saboda shi ne, wai saboda ya ce Tinubu wai ya yi Tinubu fatan mutuwa. Ga mutane nan suna ta buga hoton Tinubu suna wai fatan mutuwa, me yasa ba a je an kamo su wasu? Haka kenan ƙarya ne, ba wannan abun ba ne. Saboda ya zo ya faɗa abin da zai taɓa zaɓen su, sun je sun kama shi. Ga Bello Turji nan, ga Ado Aleru nan, ga ɗan ƙaramin nan da ɗan babba ma ko an akwai, suna ta kashe mutane a Zamfara da Sokoto da Katsina, amma ko mota ɗaya ta DSS ba tura sun je sun kama mutum ɗaya, mutum ɗaya cikin yan bindiga ba je an kama. Wannan ba cin amana ba ne ba. An yi magana wai su ba su son a faɗa musu gaskiya. Mu mun faɗa mun maimaita, duk wanda ya bar mu muka kwana a cikin su ba mu yafe ba. Ya rage nasu. Ko kuma muna gaya muku, in kun ga ba ma nan, in kun isa ku ƙara zaɓar su, ba shi kenan ba. Wallahi tallahi mu ne nan muka riƙe muku wannan, kuke wasa da abun nan. Na rantse da Allah ko duk da muke magana akan su ko bayan ba ma nan, ko a ganin su kurin ko kun zama musu abun sha kawai, za su yi gaba da ku kawai, suna ganin dole ma kawai bayan da za ku. Saboda ku kuma ku riƙe ƙuri'a ku.
Abu na ƙarshe da zan yi magana akai, duk wanda ya san yana sauri da Allah ya yi haƙuri. Abu na ƙarshe da nake so zan yi magana akai, muna Allah wadai da taron da gwamnoni suka yi na arewa su 19. Muna Allah wadare kuma muna Allah ya tsine da taron. Wai suka taru suka ce abin da aka faɗa a Katsina lokacin da Tinubu zai je Katsina, me aka ce a Katsina? Katsina ba ƙorafi ko? To su ma sun taru dukansu sun ce arewa ba ƙorafi. Wallahi haka suka faɗa. Suka ce Tinubu alkawarin da yawa arewa ya cika. Ai ba ni na faɗa ba, ba haka suka faɗa ba? Ko ba ku ji ba?
Ya cika mana, ba na kashe mutane ba ne.
A in ka ce musu haka sai a ce sai za a maka.
Ya cika mana.
Wallahi haka suka taru yau ko sati ɗaya ba a yi ba. Ranar da aka kwashe waɗannan mutanen na Zamfara, wani rana ne aka kwashe su ake haska su a media, ƴan bindiga ga su suna haska mutanen da suka sace. Haka ne ko ba haka ba? Suna hasko su, kowa yana gani, suna cewa dan Allah a taimaka a sake su. A Zamfara an je an kashe wajen mutum 50 ina jin a satin da ya wuce. A ina ne an kashe wani? A wannan lokacin fa da ana kashe mutane a Zamfara, an kwashe waɗansu a ina ne? Ƴan bindiga suna hasko waɗanda suka kwashe suna cewa a kawo kuɗin fansa, in ba haka ba su ma su kashe su. A ranar suka yi taro a Kaduna, gwamnonin arewa gaba ɗaya suka je suka ce Tinubu ya cika alƙawari. Idan mun ga damar yanke musu hukunci sai mu ce alƙawarin shine na kwashe mana wancan mutane. Shine ya cika. Mun gode, ya cika alƙawarin tunda ku kuka faɗa. Waɗannan su ne gwamnonin kenan. Suka taru kuma suka ce wai a taron dai suka ce ƙuri'ar ku ku 'yan arewa wai ta Tinubu ce duka, wai kun yi alƙawari da su da ku da su. Ha, wallahi haka suka ce. Ba da Allah wannan maganar wani yake faɗa ko haka aka faɗa? Suka ce wai ƙuri'a 'yan arewa ba wai kurin wai ta Tinubu ce, wai an mai alƙawarin 'yan arewa ba su da zaɓi sai shi. To ban sani in ko sun yi da ku, ni gwamnan da ya faɗa shine gwamnan ina ne, Gombe, Inuwa Yahaya. Inuwa Yahaya, ni ka ari baki na ka ci min albasa, ku ba ya ari bakin ku ya ce kun yadda? To saboda haka ya ari bakin yan arewa waɗanda ba su tare da Tinubu ya ci musu albasa, har da ni ne ma ba na tare da shi. Saboda haka ba da yawuna ba, kai magana ka kuma ni ƙarya kamun wala ƙarya yi mana. Kuma ina jin ba jin a cikin masallacin na akwai wanda ya yarda da abin da Inuwa Yahaya faɗa. Wai ya ce ƙuri'a yan arewa gaba ɗaya ta Tinubu ce, saboda haka zuwa zan zaga Tinubu ƙuri'a, kun yarda? To shi sa na gaya muku waɗannan mutanen su ne tun nan 99, su ne tun da. Na rantse da Allah in kuka yadda aka ba ku 3,000 3,000 ko 100,000 100,000, ni yanzu ba na kai ƙuri'a 100,000 100,000, ba ma 2,000 ba. Wallahi in aka ba ku 100,000 100,000 kuka zaɓe su ko, ni dai daga wannan lokacin dai an ƙara zaɓen APC, ba na ƙara zuwa wai nan wai ina wa'azi in ban mutu ba kenan, wai zan ƙara cewa wai jama'a ana cutar ku. Wallahi ba wani ba zan sake magana. To me amfanin kai magana? Mu muna magana da su, muna magana a kansu, suna kama waɗansu a cikin mu. Duk wanda kuka gaba a kama ba lokaci ne bai ba. Idan sun samu dama za su kashe mutum, in kai gaba su kashe mutum ba lokaci ne bai ba. Ko kuma dan wulakanci dan zaɓe a zo ba ku 1,000 kuma ku zaɓi mutum ku zaɓe su. Me kuke nufi to ku ɗin? Ai ba daidai ba ne ai. To yanzu sun zo sun ce sun ari bakin ku sun ci muku albasa yan arewa, yanzu sun zo sun ce yanzu ku ƙuri'a ku tasa ci. Sun ce alƙawari duka ya cika. Eh, ai haka ne. Wa'annan gwamnonin su ne gwamnoni zamanin Buhari, ko ba su ba ne? Ko ne ministocin Buhari ne wasu a cikinsu, ko kuma su ne gwamnonin? Duk wani abin da ake so a yawa arewa haka suka zauna da Buhari suka sa shi a gaba, wallahi sai da ya ba su. Sannan waɗansu a cikinsu su ne ministocinsa. Duka abin da arewa take buƙata haka suka sa Buhari a gaba, wallahi sai da suka karɓa. Shi yasa kuka ga idan za a yi Buhari zanga-zanga suke cewa ba su yadda ba. Ko sun yadda an masa, har Buhari ya sauka ba su yadda aka yi masa zanga-zanga ba. Ai wa'annan ƙarshen maciya amana ne. Haka suka zo suka zamanin Buhari aka shekara 8 ɗin nan. Ku talaka kuna ganin Buhari bai arewa komai ba, su ne arewa. Ba duk cikin su ba wanda bai kuɗi na mamaki ba, duk sun kwashi abin da suke so. Da Tinubu ya zo, waɗanda tenuwarsu bata ƙare ba cikin su a matsayin gwamna, ya shiga ƙarƙashin rigar Tinubu, ya shiga musulun musulun, ya ƙara zama gwamna. Ba haka suka yi ba? Wanda tenuwarsa ta ƙare Tinubu ya mai minista, wanda aka kada shi irin su gwamnan Zamfara ya zo aka masa minista. Da Allah juyawa ta kuma juyawa ta ba? Juyawa ta kawai. Kaga su ne can, su ne jiya, su ne yau. A Buhari sun ce kayan Buhari zanga-zanga ya yi ƙoƙari, ƙoƙarin ciwowa. Tinubu ya zo an juya tare da su fa, sun ƙara dawowa sun gaya muku kuma sun gaya masa sun ce arewa ba ƙorafi kore. Tinubu gaba gwamnan Kaduna ma ta ce wai matsalolin da ke arewa a daina ɗora Tinubu shi kaɗai, wai ba laifinsa ba ne. Ai har da su, ai yanzu ya ba da sata amsa, ai laifin har da su ne. Shi fa sanata ne zamanin Nasiru El Rufai, da shi aka haɗa kai aka dinga ciwo Kaduna rancen da har yanzu an kasa biya. Kuma shi ya dawo ya zo yana cewa wai El Rufai ya zalunci Kaduna ya ci mata rance. Shi fa ya sa hannu yana sanata.
Idan kana gwamna, in sanatocinka ba su sa maka hannu ba, ka isa ka cirance ba. Kamar yadda idan kana shugaban kasa, yan majalisa in ba su sa maka hannu ba, ka isa ka cirance ba. Haka El-Rufa'i yana gwamna, shi yana sanata, da su aka cirance aka tara Kaduna bashi. Yau kuma shi fito ke ga talakawa wai an cirance zamanin El-Rufa'i, amma saboda talakawa yan arewa kansu baya ji a harkar siyasar Najeriya, wai kuma wai suna kallon sa a matsayin ya fi kowa gaskiya. Ka duba ga irin tambul ɗin da ake. A ƙarshen na mai tabbatar muku, idan zaɓe kusa, akwai daga cikinsu waɗanda za su fito za su yi faɗa da gwamnatin ƙarya, amma suke za su nuna gwamnatin azaluma ce, za ku ƙara zaɓen su kuma. Haka za su yi, haka suke yi. Da Allah haka suke yi, haka suke ko? Daga zaɓe ya kusa sai a tsinci waɗansu. Idan aka tsince su, to sai a tura su wani ɓangare wanda ɓangare ne dama wanda suke rigima da gwamnati. Saboda haka sai a fito a ce, sai su ta cewa azzaluma ce. Yanzu da Allah, Dauda Lawal lokacin da yana kamfen akan Matawalle, da Allah me bai faɗa ba? Ina yan Zamfara? Dan Allah malam, me Dauda Lawal bai faɗa ba a garin ku? Da abin da ka sani na cewa ai waye Matawalle azzalumi ne, baya kula da abin da ake yi na harkar tsaro, Dauda Lawal komai sai da ya faɗa. A wai an ci gwamnati yanzu, kaga abin da yake faruwa a Zamfara, sanda ake kashe mutane Dauda Lawal biki yake a wani wurin. Haka suke yi mutane. Sai yasa na sha faɗa mutane abin da yake ƙona mun rai, ba ran da za a yi karatu a masallacin nan mutane su taru kamar haka, ban ga kamar mutum biyar bakwai wanda na tabbatar an kashe ƴan uwansu, an sace ƴan uwansu ba a nan masallacin. Babu ran da za a yi karatu ba wa'annan mutane. Wannan wani rashin mutunci ne. To saboda haka abin da za su yi muku kenan a ƙarshe, wasu a cikin su za su fita daga tafiyar Tinubu in sun gane ba za ku yi su ba, sai su fito, sai su zo suna muku irin maganar da Kwankwaso yake yi a yanzu. Eh, wa irin maganar da Kwankwaso yake yi ta raini, wai kaji, wai gaba ɗaya tattare ayyuka a kudu, wai ba a yi wa arewa komai ba. To mu ne waye sai ga mana wannan? Wannan da Allah, wannan magana sabuwa ce? Yanzu duk ko jahili a arewa ko wanda sai an gaya masa wannan, ba ku san an yi ba. Ko ya zo yana faɗin wannan shi kenan an yi tashi. Bayan mutumin da ana jita-jitan sun haɗe da Tinubu mata ƙarƙashin ƙasa. Da yan arewa suka yi ihu suka gano cewa lallai in sun haɗe akwai matsala, sai aka dawo aka yi wannan magana. Wannan maganar raini ne ma yin ta kawai. Ka ji mutumin da an gaishe tare da Tinubu, an ga yan kusa da shi tare da Tinubu suna ƙoƙarin kullewa, kuma shi zai dace wai Tinubu wai ya zalunci yan arewa. Kaga sai a buga zuciyar ku, kwakwalwar ku, sai ku ce a eh, ashe Kwankwaso baya tare da Tinubu har yau. To abin da zai faru idan zaɓen, kun san wannan maganganun ko shi za ku je ji suna cewa, kun san kullum abin da suke turo yaran su, duk wanda yake hawa social media an kana bin comment, za a ga yaran su waɗanda suke zagi na, wai na kina yi muku karatu, wai ina zuwa ina ga muku wannan maganar. To da a to kan hadisan annabi kan ba mun gama faɗan su ba. Wa'annan ba hadisan ne ai muke bayani akai, ko ba hadisan ba ne ba su ba gama magana yanzu ba. Magana muke akan azzalimai yanzu ne da hadisan da muka karanta kenan. Sai su ce wai bayanin da nake na bayan taro wai bai da alaka da karatun, wai me yasa nake wai wannan ne mai rigima ne. Abin da suke faɗa kenan, wannan bayanin ba su so. To yanzu abin da zai faru shine, shi Kwankwaso ne waccan maganar, ka san me zai yi? Idan yan arewa ba su yadda ba, aka ga cewa kamar haɗewarsa da Tinubu ba zai ba da abin da ake so ba, yana iya tsayawa jam'iyyarsa, tsayawa zai a gaba, kuma ya ƙi haɗewa da kowa, a raba ƙuri'un yadda aka yi a wancan lokacin. Wallahi haka za su yi. Eh, wasu za a yi. Ai wannan rigimar in ba sa abu a haka za a tafi. Idan aka je ƙarshen lokacin zaɓe, Kwankwaso in an ga cewa in ya haɗe da Tinubu talakawa bore za su yi masa yan arewa, to ba za a haɗe ba. Ku riƙe wannan. Sannan abu na zai faru na ƙarshe, idan ba lissafi ne canza ba, kuma shi ba zai haɗe da kowa ba. Ballantana su haɗe ƙuri'unsu su waɗanda suke son kada Tinubu inda gaske suke, ba zai haɗe da kowa ba. Zai tsaya shi kaɗai. In ya tsaya shi kaɗai kuma ko state uku ba zai iya kawowa ba. Su ƴan Zamfara sai su ƙi zaɓen nasu su zaɓe shi. Ƴan Katsina sai su zaɓen nasu, sai su ƙi zaɓen nasu su zaɓe shi. Ba za su yi wannan ba. A Kano kuma ba zai iya kawo ƙuri'ar duka ba. Saboda haka sai ya tsaya shi ɗan takara ne a karan kansa. To ƙarshe sai su ƙara kakkasa ƙuri'a. In sun ƙara, sai a san yadda za a yi a bankara ta ƙarfin tsiya, wa'annan su yi amfani da ƙarfin gwamnati su ƙara winning election. Shikenan. Abin da zai faru. Ga kuma gwamnoni sun riga sun dangwala yanzu sun ce sun bi. Saboda an riga an siye su an biya su. Kuma wallahi ya ishe su abun kunya. Kuna gwamnoni kun koma ƴan maula. Wallahi ƴan maula ne. Wannan maganar ai maula ce. Ka zo kana cewa shugaban ƙasa wai ƙuri'an mu taka ce kafin lokacin zaɓen ko bai kamfen bai zo ba. Wai ƙuri'ar su tasa ce, ƴan arewa wai su ma sun dangwala sun yadda ƙuri'a ƴan arewa tasa ce. Kuma sannan duk alƙawarin da ya yi wa ƴan arewa wai ya cika, wai ayyukan da aka zo aka ware za a yi guda 137 duka yawancin su duk an gama su da titina da komai. Ka duba rashin mutunci da suka zo suka yi mana, irin wannan abin da suka zo suka yi mana ke. Wallahi muna Allah ya isa da iya wannan labarin. Kuma za mu saka wa kanmu na fuskar duk wanda a cikin ku ya fito takara sai mun kada shi. Ko san kansila ya fito wallahi sai ya faɗi.